Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da kasancewa a cikin wannan littafi na Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 153, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya gama tara kwamandinsa sababbi, yake kuma ba su waɗannan shirye-shirye masu haɗe da sinadarai a matsayin magani. To a yanda Ahmad da shi da wannan mutum takwas suka kulle kansa a cikin Halwa Izza, za ka iya cewa A'i ce ta jagoranci deba ɗai-ɗai-ɗai har mutum 30 suka kuma nufi wannan daji da yake makwabtaka da sabon garin na Tiriba. Tafiya suke yi a hankali, babu wani alamun sauri a tattare da su. A'in wata ita ce a kan gaba, idanuwanta suna kallon can nesa, tana kuma lissafe-lissafe. Kana gani ka san cewa wannan aiki ne da aka bata wanda ya fi ƙarfin na farauta. Yawanci idan za su fita farautar irin wanda suke kamo aljanun dabbobi wa'adin deba su kawo Ahmad domin ya yi kalace da su. Deba mutum biyar ma sun isa, sai ma idan Ahmad ne ba da umarni shine za ka ga sun samar da deba sama da haka, wani lokacin 10, 8, 7, amma halin yanzu deba ne mutum guda 30, kuma kowanne a cikinsu kana jin izzarsa ka san ba gama garin deba ba ne. Eh tabbas dukkaninsu asalin deba ne, domin kuwa dai suna daga cikin mutanen da Ahmad ya taimaka wa suka shiga matakin deba na farko. To amma kuma duk da haka wasu a cikinsu sun fi wasu ƙarfin izza, kuma wannan sai da aka zaɓo wanda suka fi kowa ƙarfin izza a ciki. Ba jimawa suna tafiya suka daina hango gabaki ɗaya gine-ginen garin Tiriba. Hakan bai sa sun tsaya ba, hasali ma a daidai wannan lokaci tashi sama suka yi, suka kuma fara gudu. Ai ce a kan gaba, kuma duk da ba ta amfani da izza ko kaɗan, to ba kuma ta hanyar amfani da saurin da jikinta musamman ƙashi yake bata, ta fi dukkanin ragowar deban sauri. Daɗin daɗawa za ta iya tashi can sararin sama ko da a ce ba ta amfani da izza ba, sama da yadda waɗannan mutane da suke tare za su iya yi. Kana gani ka san cewa zubin ma ba ɗaya ba ne. Suka ci gaba da tafiya suna keta hazo a tsawon wuni guda kafin ne su fita daga cikin wannan dajin su kuma fara hango alamu-alamun gine-gine daga can nesa. Tun daga nan yanayin girman bishiyan da kuma kaurin dajin ya fara raguwa. Kafin ka ce mai wannan sun fita daga cikin dajin sun kuma zo kan iyaka. Wani ɗan ƙauye ne ƙarami wanda shi ne ya raba gabaki ɗaya wannan sashi da kuma sashi na gabansa inda garin Montage yake. Ba su tsaya a ƙasa ba, ci gaba da tafiya suka yi a sama, duk da cewa mutanen wannan ƙauye suna ta ɗaga kai suna hangen su, wasu ma suna nuna su da hannu. Ba jimawa suka wuce wannan ƙauye suka kuma shiga ainihin wannan sashi. Tabbas tun daga sama za ka gane gine-ginen da suke wannan sashi da kuma irin hada-hadar da ake yi, kama da kanta kasuwanci da harkokin al'amuran izza sun bambanta sosai da sosai da wanda yake faruwa a sashin da suka baro, musamman a da kafin Ahmad ya karɓi garin Tiriba. Yawan mutanen ma da suke ƙasa shi ma ya bambanta. Eh tabbas ba abu ba ne ba gama gari ka dinga ganin deba ko ina a wannan sashi duk kuwa da yawan mutanen da suke kai. To amma kuma dai suna da deba, kuma tabbas kowane gari da za ka matse su za su iya fito maka da su aƙalla sama da 10, saɓanin nahiyar da suka baro. Ci gaba da tafiya suka yi a sama ba ma tare da sun yi ƙoƙarin saukowa ba, kuma tunda ba wani can sama suka tashi ba, hakan ya ja hankalin mutane da dama. Na farko dai, eh tabbas ganin deba gungu guda 31 abu ne wanda dole zai yi matuƙar jan hankalin ko ma wane ne a wannan sashi na duniya. Abu ne sananne hatta ga baki ɗaya deban da suke garin Montage wanda shi ne ya fi kowanne girma ba su kai wannan adadi yawa ba. Ta yaya ba za a yi mamaki ba idan aka ga wannan adadi a sararin sama suna tafiya? Kuma ma akwai doka wadda ta hana ragowar mutane tashi sama a cikin waɗannan garuruwa.
Idan dai har ba shaida ba ce ba da kai ta kasancewa ɗaya daga cikin manyan deba da suke wannan gari, ba yadda ka tashi sama ka dinga tafiya a saman mutane ba. To amma ko da a ce mutum baya gani, ya san cewa waɗannan mutane baƙi ne. Yanayin kayansu, yanayin jikinsu da ma yanayin yadda suke tafiya ba tare da sun damu da kowa ba, tabbas ba daga wannan gari suke ba. Ai wadda take jagorantar deba ko kaɗan bata lura da cewa ma mutane suna ta hangen su daga ƙasa ba, wasu ma sun taru gungu-gungu. Daga ƙasa ma can nesa wasu ma'aikatan tsaron ne suke shawarwari, suna ƙoƙarin ganin anya kuwa za su bi su ko kuma dai su rabu da su. Yawancin masu gadi da ka kalla mafiya girman abin da za ka gani sammai ne. Sun kuma ga cewa mutanen nan da suke sama fa deba ne, anya kuwa ya kamata su bi su su tare musu hanya. Har yanzu dai babu wanda ya yanke wata shawarar ya bi su. Abin da dai A'i za ta iya cewa ta gani aiki. Shugaban masu gadin ya tuttura mutane ta ɓangare-ɓangare. Tana da tabbacin cewa zuwa zai ya je ya sanar da zuwansu. To amma hakan bai dame ta ba, hasali ma hakan ma ta fi so. Ci gaba da tafiya suka yi babu sauri. Idan da za ka lura za ka ga rage gudun da suke ma suka yi. Ba a jima ba wasu mutum biyar suka bayyana a can gabansu inda suke. Tun ma kafin su ƙarasa wannan mutum biyar ɗin ɗaga musu hannu suke yi alamun su dakata. A'i ba ma ta so ta ɓata lokacinta wajen magana, kawai kallon mutumin da yake hannun daman ta mutumin da ya ƙara sauri ya kuma shiga gabansu. Ba mu da matsala da ku idan dai ba ƙoƙarin tare mana hanya kuka ba. Hanya ce kawai ta kawo mu. Za kuma ku iya kaucewa ku ba mu hanya domin ba mu da lokacin tsayawa mu yi magana da ku. Abin da kawai ya faɗa kenan kafin ya dawo gefen A'i ba ma tare da ya jira amsa waɗannan dai ba mutum biyar da suka tashi sararin sama ba. A'i kawai ci gaba da tafiya ta har yanzu bata kalli inda mutum biyar ɗin suke ba. Har sun kusa ƙarasowa yayin da A'i kawai ta ƙara sauri. Ko kaɗan bata kalle su ba har yanzu, to amma kuma yanayin gudun da take yi shine abu na farko da ya fara firgita waɗannan deba suka shiga taitayinsu. Ai akan kiyasta ƙarfin deba da yanayin yadda yake iya gudu akan iska. Daga yanayin ƙarfin iskar da suke ji yanzu tana dukansu tun daga nesa sun san cewa wannan macen duk kuwa da alamu na ƙarancin shekaru da suke cikin idanta akwai matuƙar yiwuwar ta riga ta shallake gaba inda za su iya tarewa. Kuma dai tunda ma mutanen sun bayyana musu cewa hanya ce ta kawo su, menene zai sa su tari rigimar da ba tasu ba? Su biyar ɗin suka kalli juna kafin su yi marmazar su dare su ba wa A'i hanya. Sa'i wucewa suka yi. Kafin ka ce mai wannan sun raba garin sun kuma wuce can baya hanyar da za ta kai su zuwa gari na gaba. Garin Montage yana da yanayi na taswira mai kyau. Kafin ka ce za ka kai masa hari, dole kana buƙatar ka wuce wasu garuruwa. Ba wai a tsakiyar wannan sashi yake ba, to amma kuma ba a gefe yake ba. Akwai matuƙar yiwuwar kafin ma ka ƙarasa inda suke, komin dabarar ta kai za a kai musu rahoto. Eh tabbas akwai dabaru na ɓoye kai da kuma rarrabuwa wanda da ai ta ga dama da za ta bi wannan hanya ta yadda za su iya ƙarasawa garin Montage ba tare da labarin zuwansu ya ƙarasa ba. Ko da a ce labarin zai ƙarasa, wataƙila a ce su uku ne ko su huɗu maimakon a ce su 30 ne. To amma kuma ba haka take so te ba. Shirinta shine ba wai garin Montage kaɗai da Sarki Ahmad ya turo ta ba, a'a, hatta raguwar garuruwan su kiyaye su, su shiga taitayinsu, kowa kuma su ja masa kunne su fuskanci cewa dukkanin wani wanda ya sake shallake umarnin da suka bashi to fa ba za su raga masa ba. Tana buƙatar su ga ƙarfin ikonsu da yawansu da kuma irin buwayar da suke sarrafawa. Kuma kowa a wannan sashi na garin Montage ya fuskanci cewa fa da da yanzu tafiyar ba ɗaya ba ce. Sashin garin Tiriba na yanzu ko kaɗan ba irin na da ba ne. Wannan shine dalilin da yasa take ratsawa ta cikin garuruwa, kowa ya gama ganinta, Labari ya gama kewayawa kuma kowa ya ji abin da yake faruwa. Kai da ta fita daga cikin wannan garin ma, maimakon ta shiga gari na gaba wanda kai tsaye daga shi gari ɗaya ne zai rage mata ta ƙarasa garin Montage, ba fa ta yi hakan ba. Kawai sai ta sha kwana zuwa gari da yake gefe, nan ma ratsawa ta ta cikinsa, amma sai da ta bi ta saman fadar garin. Tunda yake tuni labari ya iso musu ta irin Airit, ba su ƙoƙarin tare musu hanya ba, bari suka yi suka wuce. Duk da yake daga sama A'i tana hango deban garin gaba kiɗansu sun taru a saman fadar cikin kariya, amma dai ba su ƙoƙarin tare musu hanya ba kamar yadda na garin farko suke. Cikin kwanciyar hankali A'i ta wuce zuwa gari na gaba. Kwana 7 A'i ta ɗauka tana kewaye wannan garuruwan har sai da ta zagayo zuwa gari na farko. Labarin deba mutum 31, 'yar budurwa mai duhun fata kyakkyawa, tana jagorantar wasu deban mutum 30. Ba mabu wanda yake iya jan ƙarfin wannan budurwa, saɓanin ragowar da suke bayanta wanda ana iya gane cewa a matakin asalin deba suke. Wannan labari ya gama karaɗe kowane saƙo da loko na wannan sashi da yake wannan nahiya. An dai ce budurwa da ita da tawagarta duk garin da suka je ba sa taɓa kowa, ba kuma sa musguna wa kowa. Kowane gari dai suka je za ka ji suna bayar da labarin cewa ba zuwa suka su cutar da kowa ba, ba kuma su da matsala da mutanen wannan gari. Menene ya kawo su? Hanya ce. Babu wanda ya san inda za su je, to amma dai zuwa yanzu kowa ya tabbatar da cewa zagaye suke yi. Domin ba wani dalili da zai sa ka tafi daga wannan gari ka je ka zagayo garuruwa 18 sannan ka sake dawowa garin idan ba zagaye kake ba. Wannan lamari ya sa aka fara hasashe, jita-jita ta fara kewayawa, wasu ma kuma sun fara kiran taro na gaggawa cewa anya ko ba za su yi haɗaka su rufarwa waɗannan baƙi ba, idan ba wani mugun nufi ba ne ya kawo su, ta yaya za a ce sun fara zagaye-zagaye? Daga can ƙasan masu jita-jitan kuma akwai wata murya wadda gabaki ɗanta daga garin Montage take fitowa. Abu ne sananne, duk da wannan zagaye da wannan 'yar budurwa take yi, ba fa ta ƙarasa garin Montage ba, shine kaɗai garin da bai je ba. Gama garin mutane suna ganin cewa ai tsoron garin Montage ɗin take ji. A garin Montage suna da deba sama da mutum 20, kuma kowa ya san ƙarfin sarkinsu. Saboda haka dai tsoro ne, suna ganin cewa ai saboda wannan tawaga ta rena ragowar garuruwan ne, garuruwan da ba su kai ƙarfin garin Montage ɗin ba. Shine dalilin da ya sa suke kewaye garuruwan amma sun kasa shiga garin Montage. To amma mutanen da suke da sani, mutanen da suke da fikira ta idanu, sun riga sun kula cewa tabbas ba tsoro ba ne ba ya hana wannan tawaga shiga garin Montage. Kamar ma kashedi suke yi wa garin Montage ɗin, kamar suna gaya musu ne su shirya suna nan tafi. Domin wanda suka sa ido akan yanayin yadda wannan tawaga suke kewayawa sun ma lura cewa a duk lokacin da wannan tawaga ta je gari na gaba, za ka samu cewa suna sake matsawa ne kusa da garin Montage. Maimakon a ce suna ci gaba da tafiya a daidai layin da suke tafiya ko kuma ma su baya, saboda yanayin taswirar kowane gari ba a layi suke ba, a wawware suke a waje daban-daban. To amma sai ka samu cewa wannan tawaga sake matsawa suke. Ba jimawa ba wasu daga cikin garuruwan da suka fara ankara da cewa wannan tawaga suna da wani ƙulli tsakaninsu da garin Montage. To amma ita ma wannan jita-jita ce, waɗanda suka san zahirin abin tabbas mafi yawan suna cikin garin Montage, kuma suna da masaniya na abin da ya faru, saƙon da sarkin Montage ɗin ya tura da kuma abin da ya faru da mutanen da suka tura. Ire-iren waɗannan mutane suna da tabbas cewa waɗannan baƙi aiko su aka yi, kuma ba wani waje suka zo ba, wajen garin Montage ɗin suka zo. Abin da wannan mutane ba sani ba shine yaya aka yi Har suka samar da deba mutum 30 daga wancan sashi na duniya, wanda gabaki ɗaya deban da suke sashen ƙayyadaddu ne, kuma ma an ce gabaki ɗaya yaƙin da aka yi na kwanan nan an gama da su. Kuma suna da cikakken masaniyar cewa shugaban garin Triba wanda aka yi wa wancan aiki namiji ne saurayi ba mace ba. Saboda haka da taƙaice wannan dole wata ce daga cikin ƙarƙashin mutanen da suke aiki a fadarsa. Idan har ita ma za ta iya jagorantar deba har mutum 30, wa ya san deba nawa ne suka rage a can? Ai babu wani sarki ko rashin ƙwarewarsa da zai ɗebe ga baki ɗaya ƙarfinsa na gida ya fito kawai ya sa su dinga kewaye wani gari. Idan aka shiga ima shigar ba zata fa, aka tura maka mutane su je su kawar da abin da ka bari. Kuma dai menene yake faruwa na dangane da al'amuran jita-jita ba za su taɓa kama da zahirin gaskiya ba. A daidai wannan lokaci Sarki Montaj ɗin ne a cikin babbar fadarsa yake gudanar da taro na gaggawa. Kwana 7 ya isa ya tattaro kusan dukkanin makusantansa wanda suke da mubaya'a, wanda ya san ba za su taɓa juya masa baya ba. Kuma abin da yake nan a cikin wannan ɗaki na taro, sarkin ne a dama da hagunsa manya-manyan debansa ne wanda ya fi ji da su. Aƙalla ba ƙasar ba za ka lissafa deba wanda suke 'yan asalin wannan garin ne mutum 21. Har da ma wancan mutumi da ya tura wanda Ahmad ya amfani da zaren izzarsa ya lalata wa izza. A halin yanzu mutumin kusan gama gari ne, ba shi da wani ƙarfin izza, to amma kuma kasancewa kusancinsa da sarkin shi ma yana cikin wannan ɗakin taro. Banda haka akwai wasu ƙarin deba wanda aƙalla ba a ƙasar ba yawansu ya kai mutum 40 zuwa 50 a kallo na farko ma da za ka yi musu. Kowa yana zazzaune kuma idanuwansa suna kan sarkin, suna jira su ji me zai ci. Ina ganin kowa a cikinku ya san dalilin zuwan wannan fada a yanzu. Na kwana biyu ban kira ku taro ba irin wannan. Wasu ma za su yi tunanin kawai kiran ku ne saboda dai mu tattauna a kuma yi walima irin wadda muka saba yi a ƙarshen shekara. To amma ba haka ba ne. Na kira ku ne saboda waɗannan mutane baƙi da suka shigo mana da mummunan manufa. Na samu tabbaci akan cewa zuwa suka yi su rusa dukkanin abin da muka gina. Idan akwai wani wanda a cikinku baya tare da mu wajen kawar da waɗannan mutane, zai iya magana yanzu. Sarki Montaji ne yake magana yana kallon su ɗaya bayan ɗaya kuma yana murmushi. Kana gani ka san cewa yana da tabbas babu wanda zai juya masa baya a cikin wannan ɗaki. Dai ba mutum 70, sannan kuma gashi shi kansa ta yaya ba zai yi murmushi ba? Ya san cewa koma wani ƙulli waccan tawaga suka zo da ita, tabbas shine da nasara, daɗin daɗa kuma a cikin garinsa suka so. Ranka ya daɗe, ai ranka ya daɗe, muna tare da kai 100%, ba ma kada buƙatar kai mana wannan tambaya. Ba za kuma mu manta alherin da kai mana ba a tsawon waɗannan shekaru. Ba mu taɓa saka maka da wani abu ba sai wannan rana. Ɗaya ne daga cikin deba da suke zaune a ɓangaren dama. Sarki Montaji gyaɗa masa kai ya kawai, ya kuma yi masa murmushi. Bayan ɗan lokaci ya buɗe baki ya ce, duk da yake mafiya yawa daga cikinku sun san abubuwan da suka faru, to amma a halin yanzu zan sake bayyana muku. 'Yan watanni da suka wuce na tura Liam da shi da rago 'yan aike na domin su je sashin da yake kusa da mu na kusa da teku, su kuma karɓo mana dukkanin abubuwa na haraji da kuma sauran al'amura na alheri da suka saba bamu a matsayin kariya da muke basu. To amma kamar yadda kuka sani, maimakon wannan sashi su fuskanci irin damar da muke basu da alherin da muke musu, su kuma saka mana da irin wannan alherin, a ƙarshe sai suka kashe 'yan aiken da muka tura musu. Ko a cikinku ya san Liam, ya san irin ƙarfin izzarsa. A ƙarshe sai da suka lalata masa tsarin ruhi, har yanzu izzarsa ba mata da alamun dawowa. A dalilin haka Tun daga lokacin wasu daga cikinku suke ba mu shawara cewa mu ɗaura siddi mu kuma yi fita ta musamman mu je mu baje wannan sashi. To amma dai a ƙarshe ban karɓi wannan shawara ba. Mu haɗu a karatu na gaba.